Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, muna yi muku barka da warhaka, muna yi muku barka da sake saduwa a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Gajimare TV Studio. A yau ma wannan tasha ta mai albarka za ta ci gaba da kawo muku, kamar yadda ta faɗa, wato fa'idoji ingantattu waɗanda aka gwada su aka gani daga wato Islamic wato Herbal Center, wato wannan kamfani shahararre wanda yake samar da magunguna na gargajiya, wato Darul Fasahati wal Hikima. Da haka yau ma za ta yi magana ne akan maganin basir ɗaya tamkar da dubu wanda ake ce masa Aldamdamul Bawasira, wanda magani ne wanda ya ƙaurin suna gurin rugurguza basir tare da kasa yadda shi tare da zagon yadda shi, wanda magani ne shahararre wanda yake matuƙar amfani a jikin ɗan adam. Matuƙar mutum ya jarraba ya gani, tabbas zai ba da labari kuma zai ba wani shi ma ya gwada ya gani, saboda fa'idarsa da kuma yadda aka jarraba shi a cikin al'umma aka tabbatar. Wannan kamfani mai suna Darul Fasahati wal Hikima su ne suka ɗauki nauyin wannan bidiyon saboda muhimmancin wannan magani nasu mai albarka. Ɗaya daga cikin fa'idojin, kaɗan daga cikin fa'idojin wannan magani, wato na farko yana maganin basir mai tsiro, sannan yana maganin basir mai sa wahalar bahaya, sannan yana maganin basir mai fitar da jini, kana yana maganin basir mai kumburin ciki, sannan yana maganin basir mai kashe ƙarfin gaban namiji, sannan yana sa ƙarfin jiki ga maza da mata, kana yana maganin basir mai ɗauke sha'awa, wanda za ka ji baki ɗaya ba ka sha'awar iyalinka saboda tsananin basir ɗin da kake fama da shi. Da haka wannan magani mai albarka ana wallafa shi, akwai na ruwansa, akwai na garinsa, sannan akwai na roba, akwai na kwali, wanda ana samun sa a kasuwar Kurmi ko kuma a Sabon Gari ko kuma hannun dilolin wannan magani wanda za ku ga lambarsu kamar haka. Sannan magani ne wanda idan an baka shi ana sa shi ne, in na kwali ka samu ana zuba shi ne a fakiti. Ma'ana in ka zuba fakiti ɗaya za ka sa shi a shayi ba madara ko koko, a zuba fakiti ɗaya misali a rana sau ɗaya, amma ba a sha sai bayan an ci abinci, saboda magani ne ingantacce wanda aka jarraba shi aka gani. Da haka in na kwali ka samu, na roba ma ka samu, haka za ka ɗibi cokali, babban cokali guda, ka zuba shi a cikin shayi ba madara ko kunu ko koko, ko kuma ka barbaɗa shi a saman abincinka. Da haka magani ne ingantacce wanda babu nau'i na ƙwaya ta bature a cikinsa, wanda idan ka sha za ka yi wa Allah godiya, za ka yi wannan kamfani namu godiya. Da haka in kai baƙo ne a cikin wannan tasha tamu, da Allah ka yi mana subscribing, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka yi share ɗin bidiyo ɗin namu saboda 'yan uwa musulmai su ma su ji su amfana. Muna godiya gare ku da irin bibiya tashoshinmu da kuke yi. Muna ƙara godiya gare ku, Ubangiji Allah ya bar mu tare. Muna salati da sallama a bisa shugaba da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Sai mun haɗu a shiri na gaba.